Sojin ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, wanda ya yi zargin cewa manyan ƙasashen duniya na neman ingiza ɗaya daga cikin ƙasashe uku mambobin ƙungiyar AES ta ci amanar sauran. Shugaban da bai fito fili ya ambaci wata ƙasa ba, sai dai ya ce gargaɗi ne bayyananne game da ƙoƙarin kutse da ƙasashen ke yi tsakanin su. Captain Ibrahim Traore, shugaban na Burkina Faso, ya ce ana fuskantar ƙaruwar matsin lamba da ƙasashen ƙetare ke yi ta nuna adawa da haɗin kan ƙasashen yankin Sahel na AES. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Shugaban mulkin sojan ƙasar ta Burkina Faso ya bayyana hakan ne yayin bikin rera taken ƙungiyar AES a karan farko a fadar da ke Wagadugu. Shugaban ƙasar ya ci gaba yana zargin ana ci gaba da yin yunƙuri na murkushe ƙungiyar ƙasashen uku da Burkina Faso, Mali da kuma Nijar suka kafa. Traore ya yi tur da cewa a kowace rana 'yan mulkin mallaka na tunkarar su da neman tilastawa ɗaya daga cikin ƙasashen uku cin amana sauran. Yana mai gargaɗi game da hanyoyi masu raba kan jama'a da nufin yin zagon ƙasa ga gina sarari mai cikakken iko, haɗin kai da wadata. Jawabin da Haruna na Allah, wani mai aƙidar juyin juya hali a Nijar, ya ce sun ji kuma fatan su shine kar a samu baraka cikin wannan ƙungiya.
Mun ji abin da ya faɗi, kuma abun nan da ya faɗi ya razana jikinmu. Muna kokuwa dan saboda kowa ya ji, ka kowa ya raida abi ta hanyar shi a cuta mu wannan ƙungiya da mun kawa ta IS dan saboda kare mutuncin mu. Kama jikinmu, mu yi kokowa, mu danne, mu daure, mu hidda wasu abubuwa ga kanunmu waɗanda duka zai sa su kurɗa su bi ta hanyar wani a tarwatsa wannan ƙungiya da mun ka aza ta IS. Babu ta yiwa mu sai da ranmu kuma wani yau ya maida mu inda mun ka hito. Dan Allah da Annabi, ƴan ƙasan mu, ƴan ƙasan Mali, ƴan ƙasar Burkina, mu kama mutuncin mu. Rai ba komi ba ne bisa ga wagga tahiya da muke yi.
Ko da yake Abdulnasir Saidu, wani ɗan farar hula a Nijar ken, na da yakinin cewa da zarar ɗaya daga cikin uku ya sha kwana, to kawo za a faɗa haɗari.
Sai da shawara, kuma sai an tsaya an zama sun ci ko kiɗe uban kiɗa, saboda kai tun da yau ya zama Burkina ne ko Mali ko Nijar, duk ƙasar da ta kuskura, kowane magabaci cikin wanga guda uku ya kuskure ya yarda wannan ƙasashen suka samu hanyar gare shi, shi da kanshin ya tabbatar da an yi ba da shi ba, kuma zai kawo sauran ƙasashen a cikin haɗari. Allah ya tabbatar da fahimta a tsakanin ƙasashen da namu guda uku, tun da cikin tafiyar da muke ba a tafi ko ina ba. Tun yanzu in an fara tangal-tangal matsala ce, kuma tahiya wurin tsari da ke da kwai tahiya ce dama wadda dole sai da nazari.
Sai da a cewar Ibrahim Salisu, kawancin ƙasashen AES ya zama wani zakaran gwajin dafi ga sauran ƙasashe na Afirka.
AES tana nuna ma sauran ƙasashen Afirka cewa ana iya araba gari da waɗannan ƙasashe na yamma kuma a kai labari. Shine babban saƙon da shi shugaban ƙasar Burkina Faso bai gayi sunan ƙasa ba, wanda yake nuna cewa da ita ne yake a cikin wannan jawabi nashi. Shan kunne ne ko kuma ƙara tunasar da shugabanninmu na Afirka da ma al'umma Afirka irin ƙalubalen da ke gabanmu na cewa idan ba mu zama tsintsiya maɗarminki guda ba, to babu yadda za a yi mu kai labari a cikin wannan kokowa da muka ɗauko ma kanmu ta yaƙi da mulkin mallaka.
An ƙirƙiri ƙungiyar AES a cikin Satumba 2023. AES ta yi hannun riga da tsohon tsarin tsaro da diflomasiya. Ƙungiyar ta rungumi tsari irin na adawa da mamayar ƙasashen waje da kuma ƙudurin maido da albarkatunta da tsaronta. Ƙawancen ya gini bisa ƙa'idojin 'yanci, haɗin kai da ci gaba mai cin gashin kansa.
A gaida Cima'ila Isufu. To ƙasar Togo.
Duk duniya sai ta saurara ga zuzu wanda mutum ga zuwa talaka shi zo shi kai mai kuɗi, shi ce shi ti shi kamo mai mai gari da bisashen gidan mai gari. Gashi nan cikin keta, ise ise na cikin keta, duk duniya sai ta ji ka. Ga kanan kai ise wanda talaka ga kai ma kuɗi, shi ce ka tika kamo mai mai gari da bisashen gidan mai gari, ka hau mota ka tafi ka zo gidan mai gari, kana kama bisashen gidan mai gari, wai ka ce ka to da mai gari, wai ka rubuta takarda, ka rubuta, ka ɗauki hotuna har dawakin gidan mai gari da jakkai ne, wai in ka zaka baka iske su ba, mai gari in ya yanka layya sai shekara 2 kwaso ya yi layya, ya yi layya mai gari, bisashen da ka ɗauki hotonsu duka an yanke su, duka an yanke su. In ka zo mai gari ga ka gebe da shi, ka halbe shi da bindiga, halbe shi da bindiga. Ba mu gode ba, mu babanmu na mu ji an ce an ise, mu ji an ce ise ya zo bakin gebe tudun rija ya kashe mai gari, haka muka san mu ja. Ba mu gode ba, wallahi ba mu gode ba. Kaji na ce ma wallahi ba mu gode ba.
Mu mun san Nijar ana mulki na adalci dan talaka, amma cikin Keta akwai wani da ake kira Ise. Ise, mun san ka. Ise, kwanan baya ya zo mutumin ga ya kai ma kuɗi, ka zo ka kashe mana shige wa kanan mu. Ita ma sai mun yada cikin duniya kowa ya gani abin da ka yi. Ka zo ka kashe shige wa kanan mu, mata ta na ciki, an ka hirkasa mata ta yi, an ka hirkasa mata ta yi, an ka kashe gina. An ka hirkasa mata ta yi, an kashe gina, kuma wurin ga namuna. Mun kai haƙuri muka ci a ƙyale saboda a zamana lahiya. Kuma yanzu ya koma ya kai ma kuɗi, ka taho wai ka kama mai gari, ka tai da bisashe ne da bisashen laya ta ranar farin ciki, ranar maraicen sallah. Wai ka hayo mota. Abin da nake son duniya ta jiya, duniya ta tambaya min Ise, shin Ise da mutunan ga zo inda kake, kana da labarin an yi musu shari'a Tawa, an ka ce kowa shi ti shi koma shi ba wani lahiya, an kashe magana. Kai ka ciro mayuka, shi kuma ya ti kurin kariyar kai ne, hannu ne ya bugi hancinka, jini ya hito, an kashe magana, magana ta ƙare. Ya ce bai yarda ba, ya koma ya kai ƙara, an ka ce mittaraka, ya ce jika 500. Mai gari kai mittaraka ta ciro yukar da ya maka, ya ce shi rai ne ya he mai komi duniya, an ka ce sai ka haɗu taraka, ya ce miliyan 10 za a bashi. An ka ce to kai kaji miliyan 10 za ka ba mai gari, shi ko mai gari shi baka jika 500. Ina ka yi da wannan shari'a Ise? Ka danne ta? Ina ka yi da ita? Ka danne ta? Ta ɓace? Eh? Ta ɓace. Kuma har tambaya ta biyu wadda zan yi maka. Shin da ya zo yanzu, ya zo ya ce maka ya zaka shina son shi ti da kai ka zo ka kamo mai gari da bisashen gida ne, ga mai gari shi laye gida ne. Shin ka rubuta takarda da sunan kwamakaso, ka ba shi kace shi kai ma mai gari, ko haɗu rana kaza, mai gari ya ce maka bai zuwa, ya cage kwambakasan kace bai zuwa, ka yi wannan koko ba kai ba? Tambaya wadda muke son mu yi maka wannan. Ina iliminka kuma ina me matsayin iliminka an ka kaka matsayin a ce kai zuzu na Ise? Tunda hakan mance da wannan, hakan mance da wannan. Kan mance da ka rubuta takarda ka bashi ka ce shi ti shi kare ma mai gari. Shi kare ma mai gari, in mai gari ya ce bai zuwa, sa'annan ka walla mota ka tai. Ka yi wannan? Kawai dai ya zo yadda ya kai maka kuɗi, ka hau mota ka zo ka kashe gina kanan mu. An kai sa mata tai. Yanzu shine kuma ya zo kai maka kuɗi, ka hau mota ka ce wai bari ka zo ka kamo bisashe na yi na layya, ka gamo da shi duka bayan mota ka azo ana kallon ma'aihin mu ga can bisa mota, ka kamo shi da shi da ragunan layya, da jakkan da ka ɗauko hotuna, da awakin da ka ɗauko hotuna, da dawaki duka. A ce ga Ise can ya kama mai gari. Hakan bata samu gare ka ba, saboda Allah bai kwana. Allah bai kwana, kuma Allah ya hi kowa. Allah ya hi kowa. Ya hi ƙarhin kujerarka wadda kake sama, wadda ake waɗin kai Ise kai. Allah ya hi ƙarhin wannan. Baka samu haka ba. Ka ɗauki hotunan bisashe, ka ɗauko hotunan jakkai, ka ɗauko hotunan dawaki, har wa kace wai mai gari in yayi layya da bisashe ne na layya, in ka komo baka iske so shekara biyu za shi shina kwasu. Me hujjar ka ta haka ka shiga cikin gida kana tunkuɗayya da mata, wai kana buɗe wai bisashe, wai kana buɗe bisashe, wai kace ku yanke na yankewa, ku kashe na kashewa? To ma bisashen nan da kace ga a yanka, an yanke su, an yanke su, an yi layya da su tun jiya, naman suna ake nan ana ci. Ba mu gode ba, ba mu gode ba Ise, ka ɗauki mota ka zo ka iske shi ma'aihin namu, Alai Sha'ibu mai gari, gidan Ɗanbaro, ka iske shi, in ka iske shi ka ɗauko shi, in ka ka geben nan na rija, ka halbe shi. In ba ka halbe shi ba, mu gode ba.